Gidan Kashe Ahu kashi na 19, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai sauraro a wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Idan wannan ne farkon zuwan ka YouTube channel ɗin namu, ka danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ka samu abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mahaifiyar David ganin dad ɗin David ɗin da gaske yake, gashi kuma yana gab da David ɗin, ya sa ta tashi da sauri inda ta tare dad ɗin tana faɗin, "What are you doing? Me kake shirin aikatawa? He is our son. What are you trying to do?" Dad ɗin ya ce ma mom ɗin, "Get out of my sight tun kafin ranki ya ɓace." Yana magana ne cikin fushi tare da ɓacin rai. David da ke kwance yana ƙoƙarin ya tashi amma ya kasa domin gaba ɗaya jikinsa babu ƙwari ko kaɗan. Doctor ne ya shigo cikin ɗakin da sauri yana tambaya lafiya. Ganin David idon shi biyu ya sa ya shi faɗin, "Wow, he wake up," tare da nufan David ɗin yana duba shi, inda dad ɗin David ɗin ya kira sunan doctor da faɗin, "Doctor, give him injection that will end his life slowly." Da sauri doctor ya kalli dad ɗin David tare da faɗin, "What? Ka san me kake faɗa kuwa? Ɗanka ne fa wanda kake ta ƙoƙarin ka ga ya tashi, amma yanzu ka ce a mishi alluran da zai kashe shi in front of your wife and your son? I cannot do that, please." David cikin damuwa ya ce, "Dad, even if you kill me, I will reborn in another house just to be with Afra." Dad din ya ce, "David, let me tell you something. Ka san ko ni waye and ban taɓa faɗin abin da ban aikata shi ba in my life. Ka buɗe kunnuwanka ka ji, wallahi wallahi idan har ka ƙara kiran sunan yarinyar nan da sunan su, sai na ƙara da dangin su yarinyar, kai kuma ka zauna da ciwon santa har ka mutu. Sannan I'm warning you again, duk sanda ka bari na san who she is, I will kill her by myself. So you better stop calling her name, domin da ka ɓata min suna gwara ka mutu kowa ya huta. I'm a pastor wanda ba ma ƙasar nan ba, the whole world suna alfahari da ni, sai a ji yaro na ciki na zai auri musulma. Wallahi gwara a ji labarin mutuwarka da hakan ya faru. Mai matan musulmai suke da shi da namu ba su da shi? Ehe, tell me." David hawa yake zuba a fuskar shi. Lallai ya san dama za a yi haka. Bai so iyayen shi su san wannan maganan yanzu ba sai nan gaba. To amma yanzu ya zai yi? Tabbas ya san akwai tashin hankali a tare da shi. Yanda dad ɗin shi yake kishin addinin shi, zai iya aikata mishi komai domin dan kar ya auri Afra. Mom ɗin shi ce ta katse mishi tunani da ta kamo hannun David ɗin tana faɗin, "My son, please, why are?" Dad ɗin David ya janyo ta daga rikon da ta ma David ɗin cikin huci yana faɗin, "He is not our son har sai ya janye wannan ƙazamar maganar da ya kawo. In ko ba haka ba, he will regret it, I promise." David cikin sanyin murya ya fara "Dad, I love her. Sannan son da nake mata ba shi zai saka in canza addini ba. Even if I marry her, zan ci gaba da addini na, and even if we have a children, addini na za su yi saboda shi ne gaskiya." Dad ɗin David ne ya katse shi da faɗin, "You are mad. Ka san musulmai kuwa? Ka san irin halin su? I'm sure ba haka suka barka ba. Ba zan yi maganin abin. Even ko da ba za ka canza addini ba, ba zan taɓa bari ka aure ta ba inda ina raye, and I will do anything. When I said anything, I mean anything, just to stop you from marrying her." Yana faɗin haka ya fita waje fuwu cikin fushi. David kam babu abin da yake banda hawaye mai cin rai. Ya tabbata da ɗin shi zai iya yin komai kamar yadda ya ce, amma hakan ba zai saka ya rabu da Afra ba. Tabbas yana son ta, bai san yana mata mugun so ba sai da ta bar rayuwar shi baya iya samun ta, sannan ya gane ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Tabbas Afra ce rayuwar shi, in ko bai same ta ba, tabbas rayuwar shi baya tunanin tana da amfani a gare shi. Mom ɗin shi ce ta katse shi da take faɗin, "David, kaga abin da ka ja ko? Kaga yadda dad ɗinka ya yi fushi da kai, and I'm sure abin da ya faɗa he mean it. Please David, for the sake of Jehovah, ka cire wannan yarinyar a ranka, ka bar maganan, kar ka ja mana abin kunya da gori. Kar ka manta waye dad ɗinka. Ka faɗi duk 'yar gidan wacce kake so, za mu tsaya ka same ta, but ba ma son wannan da ko sunanta ban iya faɗa ba. Please David, ka duba soyayyar uwa da ɗa, ka tausaya min. Ko da dad ɗinka bai baka komai ba, I know our member za su maka. Ba na son in rasa ka in my life. Please my son, do as I said. Please ka tausaya min dan darajar rana da farin wata da hasken da kake gani yanzu. Please David." David a halin yanzu ya kasa kuka sai.
Sai na zuci wanda ya fi ciwo. Ina ma iyayen shi za su fahimce shi, ina ma za su gane me yake nufi, ina ma za su mishi uzuri. Tabbas wannan karan he will follow his heart akan ya gudu ya bar iyayen shi ya je su yi aure shi da Afra, su koma inda babu kowa nasu, babu wanda ya san su, su yi rayuwa cikin farin ciki da jin daɗi, babu takura, kowa ya addinin shi. Hannun shi ya ɗaura akan jikin mom ɗin shi alaman ta yi haƙuri, ta yi shiru, ta bar kukan da take yi, amma kaman ƙara zuga ta ake yi, tana faɗin, "No, it cannot happen. My son will not marry Muslim girl. It will never happen." AS ne ya fito falo inda ya ga iyayen shi zaune suna fira cikin nishaɗi. Kai tsaye wajen mom ɗin shi ya nufa, inda ya ɗaura kan shi a jikinta tare da kwanciya akan kujeran. Dad ɗin shi murmushi yayi tare da girgiza kai ya ce, "Sadiq, ya aka yi ne? Ya aka yi ne? Ko dai yau rigiman ya tashi ne?" Ya ce, "A'a Dad, kawai na gaji ne." Mom ta ce, "Mai kai da ka gaji?" Ya ce, "Ba na fita ko ina yauwa. Mom, yaushe zan je in ga wannan yarinyar?" Mom ta kai mai dukan wasa a jiki tare da faɗin, "Ja'iri, ko kunya babu." Kai ya ɗan sosa tare da faɗin, "Mom, please." Mom ta ce, "Dad ɗinka ya ce an jima za su domin a nema maka izini kuma a yi magana don a tsaye da komai." Wani irin shegen murmushi ya saki tare da faɗin, "Thanks, Mom," amma cikin ran shi faɗi yake, "Na ƙosa a yi bikin just to teach her a lesson. Zan mata sakin wulakanci, zan sake ta lokaci ɗaya." Kuma ya girgiza kai tare da faɗin, "Sai na saka kin lashe min takalmi tare da bani haƙuri, idiot," tare da jan tsaki. Mom ɗin shi ta ce, "Lafiya kake tsaki?" Ya ce, "Lafiya Mom, kawai na gaji ne kamar yadda na ce." Mom ta ce, "To Allah ya kyauta, sai ka fita gari ka zaga ka ga yadda garin yake." Ya ce, "Yes, I will, but sai an jima, now bana jin fita." Afra ko da ta isa ɗakin su Aisha bata nan, dan haka ta yi amfani da key ɗinta ta buɗe ƙofar ta shiga, yadda ta ajiye kayanta ta faɗa toilet ta yi wanka. Ɗakin a gyare yake, don haka ba ta yi komai ba sai kwanciya da ta yi akan katifarta. Tunanin David ya faɗo mata gaba ɗaya, ta rasa sukuni tun da ta sa sim ɗinta bai kira ta ba. Hakan ya saka mata tunani kala-kala a ranta. Gashi ba ta da namba ɗin shi domin ta goge. Tsaki ta saki tare da faɗin, "Me yasa na goge? Me yasa na goge? Kai, gashi yanzu ina nema ya gagare ni." "Yes," ta furta da sauri, "ko in je gidansa? Eh, hakan ya kamata in yi. Bari in jira zuwa next week, in bai kira ba sai in je, ko kuma in je club, maybe mu haɗu a can." Wannan tunanin da ta yi ya tsaya mata a rai, sai dai ta kan yi mamaki yadda har son David ɗin ya shige ta haka, duk da zuciyarta na mata gargaɗin akan ta cire son David ɗin domin ba za ta taɓa samun shi ba dan ba addinin su ɗaya ba, amma ta kasa, sai wutar son shi da kullum yake ƙara ruruwa a cikin ranta da zuciyarta. Bata taɓa jin son kowane ɗa namiji irin yadda take ma David ba. Ita asali ma in ta yi sex da mutum wani ko ya kira ta ba ta ƙara komawa, kuma ita tana yi ba don tana so ba sai don kuɗi. To amma shi David in za ta yi shekara yana yi da ita, ko da bai yi bata komai ba, ba za ta damu ba tunda tana son yin sex ɗin da shi. Tuna ranar da ya fara yin sex da ita, ta yi murmushi ta saki inda take cewa ta haɗu da anaci. Wani murmushi ta kuma saki tare da faɗin, "David, you have a big place in my heart." Buɗe ƙofar ɗakin su aka yi wanda ya sa ta dawo da sauri. Aisha ta gani, wanda Aisha ta rugo da gudu tare da faɗin, "Shegiyar gari, yaushe kika dawo?" Afra dariya ta yi, dariya ta saki tare da faɗin, "Tun ɗazu, ina kika shiga?" Aisha ta ce, "Wallahi na fita ne in je in ci abinci, kin san gaba ɗaya ni bana son yin girki, ba son girki nake ba." Afra ta taɓa baki tare da faɗin, "Allah ya kyauta, ni ma yunwa nake ji wallahi, kin ga da kin dafa ai da na ci nema." Aisha ce, "Tashi dai mu je ki ci." Tashi Afra ta yi suka fita domin ta ci abinci. Dija ce zaune akan gadon ɗakin ta inda take ta latsa wayar ta. Lokaci da ta zaƙulo namba ɗin AS inda ta danna mai kira, amma ringing biyu ya sa mata busy, alaman ya katse kiran nata. Baki ta saka lolo tana mamaki. Ƙara kira ta yi, shi ma still busy ya ƙara danna mata. Cikin mamaki take faɗin, "Mai yake nufi? Amma zan yi maganin shi wallahi, sai na sa kayi da ka sani, sai na mallake ka in juya shi kamar kwai a tanda." Kiran ƙawarta Sadi ta yi a waya tare da faɗin, "Baby, kina ina?" Sadi ta ce, "Ina gida, ya aka yi?" Ta ce, "Okay, ga nan zuwa." Tare da tashi ta saka kaya ta fita. Kai tsaye gidansu Sadi ta nufa, inda ta same ta a kwance a cikin ɗaki. Ta ce, "Bacci ma kike yi, malama? Ni ina dan ina fama da matsala." Sai ta ce, "Na me matsalan me?" Kadi ta ce, "Na son wannan guy ɗin mana, wallahi ina son shi, ina son auren shi. Guy ɗin ya haɗu, amma na ga shi bana gabansa ko kaɗan." Sai ta ce, "Allah ya kyauta, ke ma akwai Kama kawai ki share shi. Kadi ta ce, wallahi ba zan iya ba, kin san yadda nake son shi kuwa, ayya kin san so kuwa. Dariya Sadi ta yi tare da faɗin, kai duniya, wai ke ce kike tambaya na na san so kuwa? Anya Kadi ba za ki kyau da drama ba? Hararanta Kadi ta yi tare da faɗin, mai kike nufi? Sadi ta ce, wallahi ni dai na san ba wai son gaskiya kike mai ba, kuɗin kike buƙata, ko in ce sha'awan shi kike. Kadi ta ce, ko ɗaya ba sha'awa ba ce, ai mun daɗe da wuce wajen, ba na faɗa miki mun yi sex da shi ba? Sadi ta ce, haka ne, na manta ma, shegiya ƙawas, ya kika ji? Dija ta ce, ai ba a magana, ya haɗu ta ko ina, sai yasa na liƙe nake neman kafa gwamnati na in samu in shige, ai da na fi kowace kowa da na fi kowa kowace dace. Sadi ta ce, to yanzu me abin yi? Jiya ta ce, shine nake son ki faɗa min domin na rasa dabara balle lissafi. Sadi ta ce, tun ranar da kuka ci juna ya ƙara kiran ki? Jiya ta ce, a'a, ni nake kira kuma baya ɗauka, sai dai ya kashe min waya. Sadi ta ce, to a hakan kike son shi? To wallahi gaskiya akwai aiki babba a gabanki, sai an yi da gaske kafin a ci nasara. Kadi ta ce, wallahi haka ne, zan iya aikata komai domin in mallake shi, zan iya yin komai don ya zama mijina, ni dai kawai mu nema mafita. Sadi ta ce, ki bani lokaci kaɗan, zai soki kuma shi da kanshi zai neme ki, karki damu kin ji. Kadi ta ce, zan baki, amma dan Allah karki ɗauki lokaci, kin san saboda na yarda da ke yasa na ce sai na ji ki, domin in kika faɗa kina cikawa. Dariya Sadi ta yi tare da faɗin, haka ne, karki samu damuwa kin ji. Wani makeken falo ne da ya ji kayan more rayuwa, wani matashi ne zaune shi ɗaya ya saka hannun shi akan fuskan shi alaman damuwa. Wani ne ya shigo falon tare da kiran sunan shi da Mas'ud, wai kai har yanzu ba za ka daina wannan tunanin ba, ba za ka cire komai a ranka ba? Wanda aka kira da Mas'ud ya ce, Jabir, ba zan taɓa daina wannan tunanin ba sai na ga wannan yarinyar. Tabbas Jabir, haƙƙi ne yake ci na, wallahi na yi da na sani na samu abin da nake so, ina da komai na rayuwa, dukiya, ina da ikon faɗa aji, mulki, amma ban da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi Jabir, na tsani siyasa, na tsani siyasa, duk shine silan faɗawa ta wannan halin. Tabbas Allah ba zai yafe min ba. Yau wata 5 ina neman yarinyar ban ganta ba, ba zan taɓa manta fuskanta ba har abada. Jabir ya ce, Mas'ud, dan Allah ka bar faɗin haka, mai yasa kake cewa haka? Ai ba laifinka ba ne. Katse shi Mas'ud yayi tare da faɗin, please Jabir, ya isa haka, ba na son jin komai, in na biye maka zaka ƙara sani in halaka, ba zan saurare ka ba. Jabir ya ce, Mas'ud, ni kake cewa in ka biye min zaka halaka? Lallai kam, amma bari ka ji, ko ka so ko ka ki, ban ga illar abin da ka aikata ba, gashi kai ne dan majalisar tarayya yanzu kana wakiltar jama'a. Mas'ud ya ce, Jabir, enough please, ba na son jinka, wannan kujeran da nake kai ina da damar hawanta, ina da na sani. Jabir ya ce, Mas'ud, kar ka manta duniya gidan kashe ahu, ka ji daɗin ka kawai, ka manta da komai. Mas'ud tashi Mas'ud yayi ya bar falon inda yayi bedroom ɗin shi, domin ya ga in ya biye ma Jabir zai ƙara karkatar da shi ne. Ko da ya shiga ɗaki, a wani makeken gado ya kwanta, inda sai ji yake yana tunanin abubuwa da dama. Tabbas za shi neman yarinyar nan, an kuma ba zan taɓa samun sukuni ba sai na ganta. Ido ya limshe wanda ya fara tuna abubuwan da suka faru. Lokaci ɗaya tashi duk ya haɗa zufa yana gumi kamar wanda ya yi tseren gudu ko kuma wanda zaki biyo shi, sai wani irin nishi yake ga idan shi da ya kaɗe ya yi jawur. Lokaci ɗaya wasu siraran hawaye suka fara zubar mai a ido tare da faɗin, why, why, me yasa na yi, me yasa na aikata? Gashi na yi abin da ya saka ni kasa samun sukuni a rayuwa. I have everything da nake so amma ban da nutsuwa da kwanciyar hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka yafe min, na tuba, na tuba wallahi. Hawaye ke zubar mai sosai a ido tare da yin dana sanin abin da ya aikata sosai. Waye Mas'ud? Za mu ji ko waye nan gaba idan kuna bi na a hankali. Yau Friday kuma a yau iyayen AS suka je gidan su Hajiya Fatima domin nema ma AS auren Afra, kuma alhamdulillah an amince musu. Sai dai mahaifan Afra ya so ya ce a ba su dama su fahimci juna, amma Hajiya Fatima ta ce ina, ai tunda yaron yana so babu damuwa, kuma dan babban gida ne, kamata yi ma ya yi ma Allah godiya, ba wai ya kawo wani zance ba. Haka dai Abba ya ƙyale ta ba tare da ya kuma cewa uffan ba, domin ko da ya ce bai ga amfanin da maganar nashi zai yi ba, dan ya san Hajiya Fatima ba za ta saurare shi ba. Katse mishi tunani ta yi da faɗin, ba ni namba ɗin Afra ɗin. Faɗa mata yi inda ta doka mata kira ringi uku ta ɗauka tare da faɗin, hello, waye ne? Hajiya Fatima ta ce, uwarki ce Afra, ko da.
Magagin bacci take, in ta ji muryar Hajiya Fatima za ta gane jin ita ce sa ta yi shiru ba tare da ta kuma magana ba. Hajiya Fatima ta ce, "Maza ki dawo gida gobe." Abra ta ce, "Mai ya faru?" Hajiya Fatima ta ce, "In kin zo za ki ji," tare da kashe wayar. Abra mamanta ta doka mai kira ta ji ko lafiya. Sun gaisa da mama, take tambayan ta ina Abba. Mama ta ce ya fita. Ta tambayi Zainab ma suka yi waya. Bayan sun kashe ta kira Abba, shi ma ya ɗauka lokacin ya bar gidan Hajiya Fatima. Shin kowa nata lafiya ya sa hankalinta ya kwanta tare da faɗin, "Babu inda zani wallahi, baki saki sa in koma gida ba, ban yi niyya ba," tare da kashe wayar ta ta jefar gefe. Aisha ce ta shigo cikin ɗakin tana faɗin, "Afra, dan Allah ta so ki zo mu je nan cikin shika in duba mahaifin friend ɗina, yau kwanan shi 3 ban je ba." Afra ta ce, "Please ki je, wallahi a gaje nake sosai." Aisha ta ce, "Please mana, wallahi ba na son zuwa ni ɗaya." Afra tsaki ta ja tare da tashi tana faɗin, "Wallahi kina da matsala, Aisha." Ɗaukan wani ƙaramin gyale ta sa a kanta, jikinta doguwar rigar lace ne. Fita suka yi inda suka nufi asibitin bayan sun shiga mota domin akwai ɗan tafiya. Bayan sun je ta kiran kawar tata bata ɗauka ba. Abra ta ja tsaki tare da faɗin, "In ba za ta ɗauka ba ki zo mu tafi, ni ba na son wahala wallahi." Aisha ta ce, "Kina da matsala, mu dan jira mana kaɗan, na san maybe tana wani abu ne." Abra dai shiru ta yi. Suna tsaye sai ga wani an turo shi a gadon marasa lafiya za a shigar da shi. Daga gani accident yayi har ya fara ƙonewa, fatan shi yayi ja, wani wajen kuma yayi fari. A fara ido ta rufe tana hawaye. Da sauri ta bar wajen domin ba za ta iya gani ba. Tafiya take tana sauri, ji ta yi sun ci karo da mutum, da sauri ta ɗago don ta ba da haƙuri. Idan ta ya sauka akan David wanda yake tafiya yana dogara sanda. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Sannan ina ba ma masoya masu bibiyar wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV haƙuri akan jina da suka yi shiru, mura ce ta saka ni wanda yasa bana iya karatu, amma insha Allah duk da haka zan dinga ƙoƙari ina ƙoƙartawa ina kawo muku. Mun gode.